Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. To idan yau zuwan kai na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe. To har kullum dai muna ɗauke da wasu sirrika wanda za mu ci gaba da kawo maku. To yau muna ɗauke da maganin mallaka kala biyu. Domin cewa mutane suna ta mana complain cewa a kawo masu maganin mallaka, to insha Allahu yau muna ɗauke da shi. Kuma har in ka gwada wannan, to cikin yarda Allah buƙatar ka za ta biya. To a farko dai wannan wurdi ne ake yi. Za ka zanna ka yi wurdi kamar dai yadda aka saba. Za ka yi wurdin ya wadudu ya wadudu 3313. Haka za ka yi shi. Amma shi ƙarfe 12n dare ake farawa. Idan ka gama wannan ya wadudu ɗin 3313, idan ka gama sa tukun, sannan sai ka kira sunan wanda kake son ka mallaka. Za ka kira sunansa 111. Sai ka ce, ya Allah, Allah ka mallaka man zuciyar wanci, Allah ka mallaka man zuciyar wanci. Insha Allahu kafin gari ya waye za ka sha matuƙar mamaki. Za ka sha mamaki. Wannan abun ku jarraba shi. Insha Allah har in ka daure kai wannan, ya insha Allahu damuwar ka ta gushe. Abin da ya sa muka ba da wannan, saboda cewa yanayi da yanzu aka shiga ciki, za a ga 'yan mata suna son aure, to kuma samari da sun zo sai ka ga sun tafi, da sun zo sun tafi. To insha Allah in kika yi wannan, to insha Allah za ki riƙe zuciyar shi ne cikin yarda Allah, za ki ga cewa za ki samu cikin yarda Allah. Ko kuma kai ma namiji kana son yarinya kuma tana maka da hankali, har in kana son ka aure ta tsakanin ga Allah, to ka aikata wannan, insha Allahu za ka samu biyan buƙata cikin yarda Allah. To sai na gaba, shi kuma wannan ya wududu ne, shi ma ake yin wurdinsa. Za ka yi wurdinsa 313. Haka za ka yi wurdinsa, haka za ka ci gaba da wurdinsa. In ka gama cewa shi ma sai ka kira sunan wanda kake son Allah mallaka ma zuciya, shi ma sai ka ce, Ubangiji Allah, Allah ka mallaka man zuciyar wani, ko ko Allah ka sa so na a cikin zuciyar wani. To insha Allahu za ka ga biyan buƙata. To kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.